Kamar yadda kuke gani, ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody ya gana a ranar Lahadi 12 ga watan Nuwamba da tawagar Turkiyya ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin wajen Turkiyya Ahmet Yildiz da jakadan Turkiyya a Nijar Özgür Çınar. An yi ganawar ne tare da ministan shari'a Aliyu Dauda. Tattaunawar dai ta shafi yadda za a ƙarfafa haɗin kan sojoji da kuma harkar ilimi da samar da kayayyakin soja da kuma fannin samar da lafiya, wato ɓangaren likitanci. Kamar yadda aka rubuta a shafin Facebook na ma'aikatar tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar a ranar 12 ga watan Nuwamban shekarar 2023, inda wannan tattaunawa dai ta fi ba da muhimmanci a kai shine yacce za a yi haɗin gwiwa tsakanin Turkiyya da Nijar wajen samar da sojoji da kuma ƙarfafa musu gwiwa da ba su kayan aiki na zamani domin tunkarar rashin zaman lafiyar da ke addabar wasu sassa a jamhuriyar Nijar. Sai kuma tattaunawar da ta shafi ɓangaren ilimi, inda Turkiyya za ta haɗa kai da jamhuriyar Nijar wajen ganin an samarwa da al'ummar jamhuriyar Nijar ingantaccen ilimi na zamani wanda ake damawa da shi a kowace ƙasa ta duniya. Sai kuma ɓangaren lafiya, wanda shi ma a wannan ɓangare an tattauna yacce za a haɓaka ɓangaren likitanci da kuma yacce za a samar da ingantacciyar lafiya ga kowane ɗan Nijar a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan tattaunawa da aka yi ta sa ita ce mafi alkhairi a jamhuriyar Nijar da ma haɓaka tattalin arzikin ƙasar da lafiya da ilimi da kuma tsaro. Amin summa amin.